A wannan lokaci sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin abin da yake samu mutanenmu wato Mali a wannan lokaci, sai dai mu sa Mali addu'a, shine zancen gaskiya. Saboda a safiyar nan da nake gaya muku ana ta ba ta kashi da Mali, inda muka sami rahoto na wannan da muka kafe muku ɗan ta'addan nan ya fito ya ce Nijar ita ce ƙasa ta gaba da za su zo, har yana yin ikirarin akan cewa to Tchiani ya shirya da shi da kuma mutanensa, in suka kama da Mali za su shigo. To wannan abu dai shine yanzu ake yin zance a kai, shine ake ta maganganu aka inda muka ga 'yan gwagwarmayar CNSP wasu sun ce su yanzu a shirye suke, mutanen nan duk ma abin da za su yi wa Nijar su zo za su kare Nijar ɗin da kansu, kuma Allah zai taimake su. A wani ɓangaren kuwa aka samu wasu mutane suna ba wa gwamnati shawara yadda za ta yi ta kare kanta da irin yaƙin da ya kamata a yi, a fito da makamai da dai sauransu. A lallai wannan abu abu ne a zo a yi labari a kai, a wayarwa da mutane irin abubuwan da suke faruwa a kan wannan yaƙi. 'Yan ta'adda sun haɗa kansu sun yi gungu domin su ga sun kifar da gwamnatin Mali, amma har yanzu ana kai ruwa rana, har yanzu a tura ne a turo, a tura, a turo. Shekaran jiya da aka fara wannan abin an samu abin ya lafa a lokacin da suka shigo. Aka samu wato sojojin Rasha da na kuma ita Mali ɗin da ne da sauran wato Nijar da kuma Burkina Faso da suka raraka wa'annan 'yan ta'addan, aka kama wasu, aka ga dai sanan dai da yawa dai. To wannan sai dai a ce san barka, sai dai a ce masha Allah irin nasarar da aka samu a wannan lokacin. Sai kuma yau da sanyin safiyan nan suka ƙara dawowa. Amma a wata majiya an ji labarin cewa sojojin Rasha sun juya da baya, sun juya sun kuma koma inda suka fito. A inda a wata majiya aka ce umarni aka ba su akan cewa su juya su koma. An sami yarjejeniya ne da Rasha da kuma 'yan ta'addan, shi ya sa ma aka samu haka.